أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة لو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. صدق الله العظيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو ثلاثة 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan April shekara ta 2026 miladiya, ga watan February afwan. Muna ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul An'am. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan abubuwan da aka ambata na hujjoji waɗanda Annabi Ibrahim ya yi jayayya har ya ƙure kafiran zamaninsa da su, ya ce, to hujjojinmu ne muka bai wa Annabi Ibrahim masu ƙarfi wanda dalilinsu ya ƙure a mutanensa. Narfa'u darajati man nasha'u ko narfa'u darajatin man nasha. Wato muna ɗaukaka darajan wanda muka so ko darajojan wanda muka so, ko muna ɗaukaka wanda muka so da darajoja bisa darajoja. Inna rabbaka hakimun alim, lallai Ubangijinka mai hikima ne kuma masani. Watan watilka hujjatuna ana nufin annabta, in ji wasu malamai. Suka ce irin hujjan da Allah yake ba manzo idan ya aiko shi, sawa'un hujja ta magana irin wannan wanda Annabi Ibrahim ya magana, wato jayayya kashi-kashi da muka yi bayani a baya, ko hujja ta mu'jiza wacce za ta gajiyar da mutanen har su san cewan wannan lallai manzo ne, irin mu'jizozin da Allah subhanahu wataala ya ba annabawa, irin mu'jizan Annabi Musa da sauransu da Annabi Isa alaihi salam. Kuma sannan har yanzu wannan ayar tana mana nuni da cewa ashe idan akwai hujja mai ƙarfi, saboda kar mu manta ayar da inda muka baro, ayoyin suna hani ne daga zama tare da waɗanda suke haudi cikin ayoyin Allah. Muka yi magana akan hana jayayya, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yahudu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Muka ce Allah subhanahu wataala ya hana manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama zama, amma malamai suka ce ma hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zama ba dan wai hujja ba ne, dan in dan hujja ne mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hujja fiye da dukkan manzanni, yana saman dukkan manzanni, kamar yadda al-Imam Shafi'i, Allah ya saka masa da alkhairi, yake faɗi, yace annabi shi kadai ya san dukkan ilimi. Saboda kaga dukkan hujja ai yana wajen annabi ko? Saboda haka babu magana a ce baya da hujjan da zai basu. To amma wasu malamai suka ce an hana zaman ne saboda abin zai kona masu rai, suna son a ce su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune suna izgilanci cikin ayoyin Allah, kamar dai yanzu yanda ake yi da mutanen addini ko ana so a ga matashi ya ɗan tashi yana son addini a unguwa, sai ya zama abin izgilanci, ko saboda irin shigansa, ko saboda kullum yana riƙe da Alƙur'ani hanyar makaranta, ko wani abu dai da yake yi, wani sura na addini da ke tare da shi, sai ya zama abin izgilanci. To Allah subhanahu wataala dan ya bakanta wa kafiran sai ya hana zama tare da su. Amma sai Allah subhanahu wataala yake nuna mana idan har za ku zauna, saboda mu ma can an hana mu zama ko wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Saboda haka sai aka ce to kuma in har za ku zauna, to kuna da hujja mai ƙarfi irin wannan wanda Annabi Ibrahim ya ƙure mutanensa da shi, to babu laifi za ku iya zama. Amma in ba irin wannan zaman ba, to ba za a zauna tare da waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah ba. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وآيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, muka yi masa baiwa, muka ba Annabi Ibrahim baiwa da Ishaqa da Yaƙub, kuma kowanne daga ciki mun shiryar da shi. Kuma Annabi Nuhu alaihi salam kafin nan shi ma mun shiryar da shi. Kuma daga zuri'ansa akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Sulaimana, akwai Annabi Ayuba, akwai Annabi Yusufa, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Haruna, kuma haka muke saka wa masu kyautatawa. Allah subhanahu wataala nan in muka lura sai ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Ko ba a nan kawai ba, duk inda Allah subhanahu wataala ke maganan ya baiwa Annabi Ibrahim ko yayi masa alƙawarin ɗa, sai mu ji har yanzu dai Annabi Ishaqa yake faɗa ko Ishaqa da Yaquba. Malamai sun yi magana a nan, me yasa Ishaqa, alhali ba Ishaqa ne kaɗai ɗan Annabi Ibrahim ba, akwai Isma'ila kafin shi. To malamai sun yi maganganu saboda Annabi Ibrahim alaihi salam, suka ce na farko dai Annabi Ishaq alaihi salam shine aka haifa ta hanyar mu'jiza. Ta hanyar mu'jiza. Mahaifiyansa Saratu ba ta da, ta riga ta zama wanda ba ta haihuwa, ba ta haihuwa, ba ta riga ta zama ba ta haihuwa, kuma shekarunta sun kai shekarun da na yi asba'a haihuwa a wannan shekarun, ta yi shekarun da ga can ko a لقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى ألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Kaga ta cire dukkan yuyuwan haihuwa, ta cire ran haihuwa. To amma an zo mata da bisharar Annabi Isaka, saboda haka aka ce an haife shi ne ta hanyar mu'jiza. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake yawan ambatansa. To amma ba wannan ne kadai dalili. Wannan shine dalilin da yawancin malaman tafsiri za ga sun faɗa. Amma akwai dalilai wanda in ka koma cikin Alƙur'ani zaka ka Allah ya buɗe zuciyanka, ya haska ƙirjinka, ya haska maka, zaka ga dalilan ga sunan a cikin Alƙur'ani mai girma. Kar mu manta, Sara ita ce iyalin Annabi Ibrahim alayhi salam. Hajar mallakar ta ce ita kanta, ita ta mallake ta, sai kuma ta baiwa Annabi Ibrahim alaihi salam ita, ita ta baiwa Annabi Ibrahim Hajar. Ina fatan mun gane. Sai kuma Hajar ta haihu. Sai kuma Hajar ta haihu. A cikin Attaura an ce tsakanin Ismail da Ishaq shekara 13. Kuma abin da zai nuna maka ka gane cewa Alƙur'ani ba inda aka ce Ismaila aka fara haifa kafin Hajar, amma siyaƙin Alƙur'ani shi ya nuna cewa Ismaila yayan Ishaq ne. Saboda a cikin Alƙur'ani inda aka ambaci Ismaila tare da Ishaq a waje shida ne kawai. Duka waje shidan nan Allah subhanahu wa ta'ala Ismaila yake fara ambato.
Ga uku na a Suratul Baqara ko, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut in qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Can qulu آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
آمنا.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Ko am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara qul antum a'lamu am Allah. Kaga am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Sai Ali Imran, qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat Wa ma وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
وما أوتي موسى. أوتي موسى وعيسى.
Kaga wannan. Sannan a thumma auhayna ilayka
أن اتبع ملة إبراهيم. أوحينا إليك.
Kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atayna Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allahu Musa taklima rusulan mubashirin wa munzirin likay alla yakuna lin-nasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul ko wa kana Allahu azizan hakima. Sai wancan na alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibar Isma'ila wa Ishaq, Isma'ila wa Ishaq. So duk inda aka ambaci Ishaqa da Isma'ila zaka samu Allah subhanahu wata'ala Isma'ila yake fara ambato. Dan haka malamai suka ce wannan shine zai nuna maka Isma'ila ne babba. Ba wannan ba kawai kuma, ba wannan ba kawai. In ka lura ai ko a wajen gini can da shi da ɗansa Isma'ila suka yi, kawai idh yarfa Ibrahim qawaid min al-bayt wa Isma'il, ko wa Isma'ilu. Dan haka sai wannan abin ya zama yana damun zuciyan Sara. Ga ta ita bata haihu da Annabi Ibrahim alaihi salam ba, ga wacce take kuyanga ita ta zo ta haihu ta sami ɗa. To don haka sai Annabi Ibrahim alaihi salam, to kuma Khalilullahi, sai zuciyan shi ta zama, dan in ba dan haka ba dalilin da shi a matsayinsa zai damu da sai ya sami ɗa. Ba zai damu da sai ya haifi ɗa ba, ko haihuwan ɗa ko rashin haihuwan ɗa a wajen Khalilur Rahman duk abu ɗaya ne. To amma kasancewan ga wannan ta samu, wannan bata samu ba, sai zuciyan shi ta ɗamfara da samun ɗaɗin saboda muwasat ga ita Saratu. To a dalilin haka ne zaka ga duk inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa yi masa baiwa ko yi masa alkawari ko yi masa baiwan ɗa, afwan, to za ga Annabi Ishaq Allah subhanahu wataala yake faɗi, ba Annabi Ismail ba. Dan kaman sai bayan an sami Ismail sannan Allah subhanahu wataala sannan ya fara wannan addu'an Allah ya bashi ɗin, saboda ita Sara ba dan kansa ba. Dan haka Allah subhanahu wataala duk inda zai faɗi ya bayar sai ya ce wa habna lahu Ishaqa. To amma kuma ai ba Ishaqa kadai ake faɗi ba, wa Yaquba ko me yasa kuma to habna lahu Ishaqa wa Yaquba? Malamai suka ce daga cikin dalilin wanda ban faɗi ba, cewa da zai nuna maka cewa Annabi Ishaqa watan an roƙe shi ne bayan an riga an sami Isma'ila, shine faɗin Allah wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Ko Kullum ja'alna salihin wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Menene nafila? Ƙari ko ƙari. Sai muka bashi Ishaqa da Yaquba ƙari, ƙari. Wasu sai su ce maka wai aka bashi Ishaqa aka kuma ƙara da Yaquba. A'a, ai da Ishaqan da Yaquban duka ƙari ne akan Isma'ila da Allah subhanahu wataala ya bashi da farko. Saboda haka a wannan dai yana tabbatar mana addu'an da ya da tawajjuh ɗin da yayi domin Allah ya bashi, ya ba Saratu ɗa ne. To kuma sai Allah subhanahu wataala ya amsa masa, dan haka yake ta faɗin cewa ya bashi Ishaqa da Yaqub. To me yasa Yaqub bayan Ishaq? Fabasharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Limadha Yaqub? Malamai suka ce wannan ma dalilinsa a tarihin addini, a tarihin addini da tauhidi yana da mahabbat kafin zuwan musulunci guda biyar, guda biyar. Na farko, Annabi Adamu alaihi salam. Na biyu, Annabi Nuhu alaihi salam. Na uku, Annabi Ibrahim alaihi salam. Na huɗu, Annabi Yaqub, Isra'il, Banu Isra'ila, Banu Isra'ila ko, alaihi salam. Na biyar, Alu Imrana, Alu Imrana ko shine za ga inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Saboda Ishaq yana cikin Alu Ibrahim, Yaqub na cikin Alu Ibrahim, shi yasa ba a faɗi ba. Sai aka ce kawai wa ala Imrana alal alami, alal alami. Ya za ka san cewa Yaqub da alinsa suna cikin mahabba ɗin? Sai a cikin ayan suratu Maryam ko, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila ko wa mimman hadaina wajtabaina ko. Kaga wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila. To saboda haka Annabi Yaqub alaihi salam sai ya zama shi kansa wani sabon tarihi ne. Wato kamar ka ce dai a tarihin annabci ko tauhidi akwai shafuka guda biyar ko mujalladai, littafai, volumes guda biyar kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Volume 1 shine Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu. Volume na biyu shine Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim. Na uku shine Annabi Ibrahim zuwa Annabi Yaqub. Kaga ai Banu Isra'ila ƴaƴan Annabi Ibrahim na ma ce musu Banu Ibrahima, sai dai Banu Isra'ila, Banu Yaqub kenan. Na huɗu Annabi Yaqub alaihi salam, na biyar Alu Imran. To don haka Allah subhanahu wataala yake zaɓen su, yake keɓance Annabi Yaqub alaihi salam da ambato, saboda dukkan annabawan Banu Isra'ila gaba ɗayansu ta tsatsansa suka zo. Shine kakansu, shine babansu. Duk wani annabi na Banu Isra'il, duk wani manzo da aka yi da duk wani annabi da aka yi, ta tsatsonsa ne. Saboda haka shi baban annabawa ne gaba ɗaya. Da haka Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya keɓance shi da ambato a duk lokacin da za a ambaci gwaggwaɓan kyauta da aka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam, domin a yi masa kyautan wanda zai zama dukkan annabawa ‘ya'yansa ne. Annabi Ismail an ce yana cikin dalilin da Ishaq shi daurinsa a cikin silkin annabci shine ya zo da Yaƙuba. Daurinsa shine ya zo da Yaƙuba. Shi yasa a duk Alƙur'ani ba inda aka ambaci Ishaqa ba tare da Ibrahim. Amma Isma'ila, saboda yana da wani matsayi na Annabi Muhammad bayan matsayinsa na ɗan annabi. Ina fatan mun fahimta. Bayan matsayinsa na ɗan annabi, yana da wani matsayi na cewa ta tsatsonsa khatamul anbiya wa imamul mursalin zai zo. Shi yasa Allah subhanahu wataala kan keɓance shi Dan a san yana da wani matsayi ko ba Annabi Ibrahim baban shi, akwai wani matsayi na musamman nashi. Shi yasa ko anan ma aka raba shi wa Isma'ila wal Yasa'a
wa Yunus wa Luta.
Wa Yunus wa Luta. Ko dan a nuna maka cewa Annabi Ismail alaihi salam yana da fifiko da matsayi na daban. Kuma shi yasa Allah kan ambace shi a cikin Alƙur'ani a wurare ba lallai sai an ambaci Annabi Ibrahim ko tare da shi ba. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Malamai sun ta maganganu akan wannan hidayar, me ake nufi da shi? Duka mun shiryar da su. Menene wannan shiryar? Wasu ce shiryan ana nufin annabta, wasu ce shiryan ana nufin sanin Allah. Sanin Allah. Malamai suka ce sanin Allah ya yi kama ƙwarai, saboda can gaba za mu je layin ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Saboda haka ya nuna sanin Allah ake magana, saboda kore nisantar da shirka a kusa da su. Nuhan hadaina min qabl, kuma mun shiryar da Annabi Nuhu kafin nan. Nan malamai suka ce yana mana nuni da akan sami matsayi saboda dangane, saboda dangane. Wato dan muka lura nan ana maganan manzo ne, kuma aka gaya mana ‘'ya'yansa ma Allah ya fifita su. To kaga akwai wata alaƙa da ta sa ‘'ya'yansa ta dangane ɗin tana iya zama dalilin ɗaukaka. Sannan ba wai ‘'ya'ya ba ma, wa Nuhan hadaina min qablu, har kakanni ma, ashe tsatso ma. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana tahayyaru li nutafikum fa innal irqa dasas. Idan za ku yi aure, ku zaɓa wa ruwanku matan da za ku zuba, watan za ku samar da tsatso ta cikin su. Saboda akwai wanda idan ka je ka auro mace daga gidan da ba gidan mutunci bane, duk da fa mun ce wala taziru waziratun wizra ukhra, to amma idan asalinsu ba ya da kyau, to wannan rashin kyan asalin sai ya ci gaba da bin zuri'anta. Ba mamaki a sami wasu a cikin zuri'a wanda za ka ga sun ɗauko wannan ɗabi'un. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai a cikin ilmul umran, wato cikin ilimin masana ilmul ijtima suna magana ƙwarai a cikin wannan, a yanda zaka ga al'ummu suke bambanta da kai har sana'o'a ma, har sana'o'a ba wai daidai bane abin da magabata mutanen mu musamman a ƙasar Hausa suke yi na kyara, kyara ake cewa ko, na kyaran masu wasu sana'o'a ba daidai bane. Amma akwai sana'o'an da suke haɗuwa da wasu ɗabi'u, gaskiya ne. Shi kuma wasu sana'o'a idan suka zama na wasu dangi, yana ci gaba da tafiya a cikinsu, yana iya haɗuwa da wasu ɗabi'u, sai ka ga me su wato ɗabi'un ko su zama masu kyau ko su zama marasu kyau. To saboda haka ake nuna mana har iyaye ma suna da alaƙa da ɗaukakan da ɗansu zai iya samu, kamar yadda ‘'ya'ya su ma za su iya cin albarkan iyaye, kamar a nan da aka nuna mana. Shi yasa kuma aka ce wa min zurriyyatihi. Malamai suka ce sun yi ta magana akan marji'ud damir din a nan wajen, wane ne min zurriyatihi, wa ake nufi, Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim? Dan ana da cikin magana Annabi Ibrahim ne. To wasu suka ce ana nufin Annabi Ibrahim ne. To amma malamai suka ce ai in ka kalli can wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta, da Yunusu da Lutu ba su cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Saboda haka tun da aka ambace su a cikin nan, to ba da Annabi Ibrahim ake yi ba, ana yi da Annabi Nuhu ne alaihi salam, shi ake nufi da wani zurriyati. Dawuda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Haka dai muke sakawa masu kyautatawa. Wa Zakariya wa Yahya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da kuma Annabi Zakariya da Annabi Yahya da Annabi Isa da Annabi Ilyas, dukansu suna cikin salihai. Watan diddai mimman wahaba Allahu li Ibrahim. Yahya a turath ɗinmu muna kiran shi Yahya, amma a turath ɗin Banu Isra'il ina jin ana kiran shi Yohana. So shine dai Yahya, shine Yohana. Wannan ayar tana da wato akwai kissa tsarifa shahararriya da ta faru da ita. Ana yawan jujjuya kissan. An ce ta faru da Muhammadul Bakir da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Wasu suka ce a ba Muhammadul Bakir bane, Yahya ibn Ma'mar ne. Wasu suka ce ta ƙara maimaituwa ko da Musa al-Kazim da Harun ar-Rashid. Hajjaj ya zo ya tsare Yahya ibn Ma'mar, ya ce ku kuna cewa wai waɗannan waɗanda kuke bi jikokin annabi ne, jikokin annabi ne, zuriyar manzan Allah ne, ƙarya kuke yi. Ta ina suka zama jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Jikokin Aliyu dai. Ai zuri'an mutum, Balarabe ka sai na cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aba'idi. Ƴaƴanmu sune ƴaƴan ƴaƴanmu maza, amma ƴaƴan ƴaƴanmu mata to wannan ƴaƴan wasu ne, ba ƴaƴanmu ba. Ko shi yasa a mazhaban Malikiya idan da zaka ce wannan kamfanin nawa waƙafi ne ga zuriya na sitan karatu, duk wanda yake son ilimi ya yi karatu har ya gama digiri daga cikin wannan kamfanin, kar a raba shi cikin gado, ko daga wannan gidajen hayan kar a raba gado, duk wani daga cikin zuri'a na da yake son karatu ya yi har ya gama duk ƙololuwan abin da zai yi misali, ko duk wanda ba ya da aiki a riƙa bashi ɗan wani abu daga ciki har ya sami aikin yi, ko a yi murka masa aure daga ciki misali, za ka yi wani wakafi ka ce na zuri'a na. To a mazhaban Malikiya banda 'ya'yan mata, sai in ka ambace su, banda 'ya'yan mata. To amma wannan ayar da ita aka kafa wa Hajjaju hujja lokacin da ya so ya rashin kunya ga jinin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce wai ina ne, ta ina ne waɗannan a'imman suka zama jinin manzan Allah, suka zama zuri'an manzan Allah? Aka ce ka karanta Qur'ani? Aka yace eh. Ka karanta suratul An'am? Yace eh. Yace to karanto mana wa tilka hujjatuna. Ya jero wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Haka har ya zo wa Zakariya wa Yahya wa Isa, sai aka ce dakata. Ce shi wannan Isan dan wane ne? Wane ne baban shi da ya gada da Allah ya ce wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa. Ga nan dai azafi ake yi, an ce wa min zuriyati, ko zuriyatin Nuhu ko zuriyatin Ibrahim ɗin dai, ai ga yana wa min zurriyatihi. To wane ne zuriya, ta ina Isa ya zama zuri'a a Nuhu ko Annabi Ibrahim?
Na'am.
Fa buhita allazi fajara
Allahu akbar.
Lam yakfur. To saboda haka dai wannan shine hujjan da ya tabbatar da. To ma dama dai ba magana bane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Hassan a gaban kowa ya ce waladi waladi hadha sayyidun, ko asallahu an yusliha bihi baina ta'ifataini azimataini min almuslimin, ko mutakhasimaini min almuslimin, azimataini min almuslimin. Saboda haka wannan ba wani ba abin kawai dai jayayya ne. Wai ka san ina yawan faɗi zamanin Banu Umayya, kuma ba zamanin Banu Umayya ba, har yanzu, har yanzu in kai masallaci kuma ka gwada, in kai masallaci ka sa Masjidul Imami Malik ibn Anas, ba wanda zai tuhume ka, ba wanda zai ce wani abu. Amma da za ka yi masallaci ka ce Masjidu Ja'far Sadiq, za ce ya koma Shi'a, munafiki ne, ɗan Shi'a ne. Ja'far Sadiq fa malamin Abu Hanifa, malamin duk malamanmu na, malamin Sufyan ibn Uyayna, malamin Sufyan Thauri, malamin duk waɗannan a'imma. Da za ka yi masallaci ka sa Masjidu Ja'far Sadiq, za ce munafiki, ɗan Shi'a, jikan Annabi Muhammad fa.
Tuhuma ta kai wannan matsayin ko? Amma da zaka sa masjidu wani malami daga cikin malaman musulunci, ba wani kai har wani sarki daga cikin sarakuna ba, da zaka ce masjidu Haruna Rashid, ba wanda zai ce dan mene ko? Zuwa haka wannan yana nuna mana burbushin abin har yanzu. Ai muna yawan faɗi cika ciki da ake yi, ai burbushin ƙiyayyen iyalin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Bikin cika ciki da ake yi, burbushin wannan ɗagutancin ne. Ranan wannan ranan a yi biki, a yi murna, a wasu awa saboda ranan da aka shahadantar da Sayyidina Hussein alaihi salam. So wannan yana nan. To amma a zamanin Banu Umayya munin abin yayi yawa ta yanda inda kai mutum jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yawan faɗa, da za a tare shi a hanya in yana son zaman lafiya a ce kai daga ina ne? Ya ce ni daga Qurayshawa ne. Kai daga wani gida kake a cikin gidan Qurayshawa? In kana son zaman lafiya ka ce kai jikan Abu Jahal ne. Ya fi maka sauƙi, ya fi maka sauƙi a wajensu akan ka ce ka jingina kanka da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. In ka ce kai jikan Abu Jahal ne, za ku zauna lafiya, za a yi zumunci, za a girmama ka, a dan uwa ne. Amma in ka jingina kanka da Annabi Muhammad, to akwai matsala. Allah ya kare mu. Duka dai mun san abubuwan da suka faru, har takama suke yi da shahadantar da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullum min as-salihin, kowanne daga cikin su yana cikin salihai. Wa Isma'ila.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Yace da Isma'ila da Al-Yasa da Yunusa da Lut, kuma kowanne daga cikin mun fifita a cikin talikai. Malamai suka ce abin da ya sa majmu'a ta farko ta annabawa aka ce masu wa kadhalika najzil muhsinina, majmu'a ta biyu aka ce kullun minas salihina, majmu'a ta uku aka ce wa kullan faddalna alal alamina, dalili ne daga cikin hikimomin Alqur'ani. Annabawan da aka faɗi a farko, Annabi Ishaqa, Annabi Yaqubu, Annabi Nuhu, Annabi Dawuda, Annabi Sulaiman, Annabi Ayuba, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Haruna, waɗannan duka, hada Annabi Ibrahim ɗin kafin su, waɗannan duka ba wanda bai mulki, wato bai zama ya yi jagoranci ko a cikin ƙabila ko a cikin ƙasa ba. To saboda haka abin da ake nema daga mai mulki kuma kyautatawa, ya kyautata wa ra'iyansa ko. To saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce wa kadhalika najzil muhsinina, sai ya sifanta su da kyautatawa. Su kuma majmu'a ta biyu, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, duka waɗannan sun shahara da abu ɗaya ne su duka, shine tsananin zuhudu, tsananin zuhudu da gudun duniya. Sai Allah subhanahu wataala ya sifanta su da kullun minas salihin. Su kuma majmu'a ta uku, wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta, su kuma sun yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, sun je nan, sun je nan, sun yi tafiya. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kullan faddalna alal alamin. To duk ƙasashen da suka je din ba irin su. Saboda haka akwai hikimar Allah subhanahu wataala cikin wannan, wato yanda aka nannawa din. Kuma wannan ayoyin da ya kamar yadda muka sani sun ƙunshi 18 daga cikin tarin annabawan a manzannin Allah guda 25 da aka ambace su a cikin Alkur'ani. 18 gaba ɗaya suna cikin nan. Ko shine mawaƙi yake fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa humu a Idrisu, Hudun, Shu'aibun, Salihun, wa kaza Dhulkifli, Adam.
Khairul khalqi qad khutimu, ko kuma bil mukhtari qad khutimu, ko a Idrisu, Hudun, Shu'aibun, Salihun, wa kaza Zulkifli, Adamu bil mukhtari qad khutimu. A wata ragowar bakwai ɗin da ba su zo a ciki ba: Annabi Idris, Annabi Hud, Annabi Shu'aib, Annabi Saleh, Zulkifl, Annabi Adam alaihi salam, da khairul awwalin wal akhirin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran manzanni 18 gaba ɗaya an ambace su a cikin majmu'an waɗannan ayoyin. Na'am.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kuma wannan zaɓin ya shafi iyayensu, ya shafi zuri'ansu, ya shafi ɗan uwansu, dukansu mun zaɓe su kuma mun shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. A dangin mutum gaba ɗaya ɗayan uku ne, kawai yadda za ka gani masu rabon gado suna faɗi, ko masana malaman miras, ko dai usul, ko furu, ko furu'ul usul. A ko wanda suke asalolanka, iyaye kenan haka, wa in ala, ko wanda suke far'inka, wanda suka fita daga cikinka, zuri'anka kenan, ko wanda suke far'in iyayenka, baffanninka da ƴan uwanka da sauransu, danginka, ƴaƴan iyayenka, far'in iyayenka kenan. To Allah subhanahu wataala anan ya ce mana duka waɗannan alkhairin mai alkhairi yana shafan su. Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Da ga cikin iyayensu, saboda su sun zama nagari, ko Allah ya nufi su zama nagari, sai ya sa iyayensu, ya sa musu iyaye nagari, suka fito daga iyaye nagari. Jiya dai mun ɗan yi magana kaɗan akan, ko shekaran jiya, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, akan silsilan nan, al-silsilatu tahira ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa dhurriyyati, haka daga cikin zuri'ansu da suka fito daga tsatsansu. Wa ikhwanihim, haka daga cikin ƴan uwansu. Wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Wannan yana nuna mana har yanzu, kamar yadda na ce, mu zaɓa wa ƴan uwan iyalinmu, zuri'anmu iyaye, sannan kuma mu sani ‘ya'yanmu sashin aikinmu ne. Ƙoƙari ya kyautata aikin da man su ne za su bayyana haƙiƙaninsa, ta hanyar su ne za a ga haƙiƙaninsa daga sifofinsa zuwa tarbiyyansa. Saboda haka a wannan ayar malamai suka ce tana kwaɗaitarwa da zaɓen ma 'ya'ya iyaye na gari, ko ana sako su su dawo gida, ba su suka yi ba, amma ƙazantan abin da wannan asalin nasu ya aikata ya jawo 'ya'yan ma ana jin nauyin a ci gaba da zama da su, duk da ba su da laifi, wala taziru waziratun wizra ukhra. To amma saboda yanda Allah subhanahu wataala yake son ginin al'umma, wato yana son ka zama mai kare ɗanka, mai kare danginka. Shi yasa wata shekara, ina jin ko anan ko a wani karatu, mun yi magana akan aƙila. Me yasa Allah ya ɗaura diya akan aƙila? Dangi ya ce su za su biya idan ɗan uwa ya je ya kisa da kuskure, danginsa su za su haɗa wannan raƙuman da za a haɗa a biya. Aƙila dangi za su biya, saboda dangi su iya ƙoƙarinsu su kare familinsu, kar su bari wani daga cikin familin ya bauɗe, ya lalace, ya zama maraji, ya zama mai ƙin ji, ya zama wanda kuma mun sani magabatanmu yana cikin abin da suka yi, suka kiyaye families ɗinsu. Za ka ga gida baba da 'ya'ya 40, amma duk nagartattu, ba mashayi, ba mutumin banza, ko 90 bisa ɗarinsu, ko fiye da haka, ko dukansu. Ba don komai ba sai don kowa mai sa ido ne akan ɗan ɗan uwansa da ƙaninsa da ɗan unguwansu da ɗan maƙocinsa da sauransu, saɓanin yadda rayuwa Yanzu ta zo ta lalace ta koma, kuma yana cikin dalilan halin da al'ummar mu ta sami kanta, wanda wannan kadai shine abin da ya sa muka tsawaita magana jiya akan al'adalar ijtima'iyya, ko in ce yana ciki, amma dai abu ne da inda za a ce al'umma abin da za ta tsaya kadai ta mai da hankali akai kenan. Ba wai malamai kawai, mun ce malamai a karatunmu na farko, amma ba malamai kawai ba, da dattijai da attajirai da watan al'umma su mai da hankali. Duk da mun san akwai laifin policies wanda suke ba friendly ba, amma muna da attajiran da wata rana zan yi tafiya zuwa hanyar Ringim a Kano da asuba, an idar da sallan asuba wurin ƙarfe 6, sai muka wuce wani kamfani. Yanda mutane ke tafiya za su je kamfanin kaman za su je masallacin Juma'a, kaman za a masallacin Juma'a. Ana tafiya ƙarfe 6 za a tafi kamfani. To wannan fa kila wani mutum ɗaya ne ko biyu ko uku ya samar da wannan wajen da ya ɗauke wa waɗannan yaran hankalinsu daga su zama mashaya, da su tafi daba, da su tafi iskanci, da su tafi zaman banza, da su tafi cutar da wasu gaba ɗaya da asuba. Kuma kila ba za su fito kamfanin nan ba sai yamma, sun gaji, sun karɓi ɗan abin da za su samu, sai kuma a je a fara tunanin yadda za a huta. Kaga wannan an cire wa al'umma su daga batsala, daga zaman banza, wanda shi yake kaiwa zuwa ga dukkan shaye-shaye, duk matsalolin da ake fama da su. Dan kasan ba za su je kamfani suna shaye-shaye. To tambayar a nan ita ce, attajiran da za su iya irin wannan a garuruwanmu dubu nawa ne ko adadinsu? Ba su da iyaka. Inda za mu mai da hankali mu yi abin da ya kamata. Ba na cikin masu goyon bayan haihuwa kara zube, ba na ciki, amma duk da haka mun san al'ummanmu ba ta yi wa attajiranmu yawa ba, ba ta yi wa gwamnatinmu yawa ba, inda da gaske ana so a tashi a yi abin da ya kamata, inda da gaske ana so a yi abin da ya kamata. To amma inda hankalinmu ya tafi, inda al'ummanmu take mai da hankali da abubuwan take mai da hankali akan su, wasu abubuwa daban ne. Kuma ba ƙaramin jihadi ba ne idan attajiri zai ba da lokacinsa, zai ba da dukiyar, sarrafa dukiyarsa, duk da ya san cewa kila in ya tafi ya je ya sai shares a America ko ya je ya sai shares a Turai ko kaza, zai iya kwanciya yana bacci, ko treasury bill ko menene, zai iya kwanciya yana bacci yana ganin account ɗin shi na ƙara faɗi. To amma ba abin da Allah ya fi so ba ke. Abin da Allah yake so da dukiya shine ta kewaya cikin al'umma, ta amfani mafi yawan abin da za ta iya amfana. Kuma idan muka yi wannan, to za mu rage abubuwa da yawa daga cutar da al'umma take fama da shi. Allah ya taimake mu. Saboda haka dai wato abin on ne, wajibi ne na al'umma gaba ɗaya. Wajibin ka bai tsaya akan kai kanka da ɗanka kawai ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa ikhwanihim. Na'am.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abin da aka ambata na wannan shiryar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da a annabawan nan, wa Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi zuwa ƙarshe, yace to wannan shiryan Allah ne, kuma yana shiryar da wanda ya so ga wannan shiryan daga cikin bayansa. Mun yi wannan bayanin da yawa, ba sai mun tsaya mun maimaita ba, cewa Allah subhanahu wataala shiriyansa kala biyu ne: akwai hidayatu dilalatin, akwai hidayatu ma'unatin. Dalika hudallahi, wannan sunanta hidayatu dilala, yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, wannan sunanta hidayatu ma'una. Na yi wannan bayanin kusan duk shekara sai mun yi wannan bayanin. Wato in aka ce hidayatu dilalatin, misali mafi sauƙi na hidayatu dilalatin da hidayatu ma'unatin shine Ka tashi za ka waje, sai ka ga signboard, sai nuna maka ga hanyar da za a je wajen. Kana kama hanya, sai ka ga wani sai ya ce, "A waje kaza za ka? Ai ni ma wajen za ni, zo in baka lift." To wannan signboard din shine hidayatu dilala. Wannan Allah ya yi wa kowa da kowa, kowa da kowa, har shaiɗan, sai dai wanda ya ƙi. Allah ya nuna mashi hanya, in ya so ya bi. Shi yasa ba a, in ka lura da muna yawan faɗin wannan, dukkan abin da yake ɗauke taklifi, abin da zai sa a ce bawa ba mukallafi ba ne, in yi laifi ba za a rubuta masa ba, duka suna da alaƙa da hankali ne. Duka duk wani abu da ya sa ba aka ɗauke wa mutum taklifi, saboda ba ya da hankalin gane saƙo ne. Ko a menene ake cewa, Allah subhanahu wataala ya ɗauke laifi, alƙalami akan mutane uku. Rufi'atul aqlamu an thalathin ko an thalathatin, ko annaimi hatta yastayqiza ko yafiqa, wal majnuni hatta ya'qila, was sabiyyi hatta yahtalima. In ka lura duka ukun nan, abin da yasa aka ɗauki alƙalami a kansu rashin hankali ne. Amma matukan kana da hankali, to ayoyin Allah sun isa su zama maka shiriyan da zai shiryar da kai zuwa ga hanyar Allah. To zalika hudallahi, wannan hidayatu dilalatin kenan, yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Idan mutum ya kama hanya yana so ya bi shiriyan, to sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi akan wannan shari'ar. So shine ake ce ma hidayatu ma'unatin. Sai Allah ya taimake shi kan isa zuwa ga abin da yake so ya isa zuwa gare shi. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da za su yi hada Allah subhanahu wata'ala da waninsa a bauta, da za su yi shirka da Allah. Wannan ana nuna mana girman shirka ne, ba abin da ya haɗa manzanni da shirka. Mun faɗa tun kwanaki, muna ta maimaita wannan, cewa annabawa ko kafin annabci Allah ya kare su daga faɗawa shirka, ko kafin annabci, ba wai bayan annabci ba. To amma dan a nuna maka girman, shine abin da ake ce ma al-hukmul iftiradi, wanda muka bada misali ko wa in ma yunsiyannaka shaytanu, muka ce iftirad ne, da zai yuyu shaytan ya aikata, amma wane shaytan, wane janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ya taba gigin zuwa manzon Allah na sallah ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, ya kama shi ya daure shaytan fa, iska iska ko wato ba jiki ba, abin da yake aljismul latif. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daure shi a sariyan masallaci har gari ya waye kowa ya gan shi. Yace sai ya tuna addu'an Annabi Sulaiman, sai ya masa kawaici, ya ƙyale shi ya tafi. To kaga ai ba abin da ya hada shedan da wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke, balle har ya iya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mantuwa.
Allah.
A to sahabin manzan Allah ma ba shaidan baya haɗa hanya da shi, balle janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda girman sa dan albarkaci ne daga cikin inda cikin albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarami, amma kankanta dan girman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba dan ƙarancin albarkan ba. Ko ya samu daga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shaidan bai haɗa hanya da shi. To balle kuma sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shi ma dai wannan dai iftiratin ne, da zai yiwu waɗannan manzannin su yi shirka, to da duk abin da suke aikatawa mai kyau da shi kenan ya lalace. Allah ya kare mu. Na za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan ya ce mace ce ta yi planning, jini yana zuwa mata har ya wuce lokacin da ta saba, yanzu kuma ga Ramadana, menene hukuncin azuminta? To, ai ita mace idan tana al'ada ta san kwanakin al'adanta, idan ya wuce ta san kwanakin da za ta yi istizhari.
In ya wuce, ai ta san cewa dama wannan ba jini ba ne, wannan wani abu ne kawai da ta kirkira ta jawo makanta. Saboda haka ba ta da hukuncin mai azumi, saboda ita mu'tada ce. Inda ita mubtadi'a ce, to wannan hukuncin ta daban ne, amma in dai mu'tada ce, ai ta san kwanakinta. Oh, wannan ya ce wai a cikin karatuna na rana na biyu na yi tsokaci akan wasu ayoyi, a ciki akwai ayan ƙarshe na Suratul Kahfi. Don Allah ina son wani fa'ida ko sirri. To kai ka ce sirri kuma ka bada a loudspeaker, za a yi haka? Sai ka kawo goro.
A garo gala.
A sirri, ai sirri ake yi ko? Amma da yake ni na faɗa, gaskiya yana da gaskiyar shi, ni na faɗa. Kuma ni ma inda na fara ji a wajen karatun tafsiri ne, ina ɗan yaro. Na fara jin wannan a wajen karatun tafsiri ne. So ba mamaki dan ni ma na faɗa a wajen karatun tafsiri. Ayar "Qul law kana al-bahru midadan" ne a na ƙarshen Suratul Kahfi, ana karanta ta da wata kaifiya, a sami su Malam Mahdi za su faɗi yadda ake yi. In mutum ya karanta yana so ya farka, to amma yanzu tun daga alarm, ai kila ma ya hutar. Amma ka san wani lokaci ko da alarm ɗin shi wannan, ni da wasu na ban san iyakansu ba, ni na gwada. In ka yadda da ni, to ka yadda da abin da na faɗa. In baka yadda ba kuma, to kai ma ka je ka gwada. Na gwada ya fi sau 100 kaza, ban taɓa ƙara minti 1 ba a lokacin da nake so na farka. Bai taɓa faruwa na karanta kuma minti 1 ya ƙaru a lokacin da na sa wa raina ina so in farka ba.
Maulana.
Saboda haka wannan mujarrabun ne, mujarrabun ne. Amma kai ma sai ka gwada tukuna kafin ka ga mujarrabun ne akan ka ko ba haka ba. Wannan ya ce mutum ne yake riƙe da dukiyar marayu, sai aka saci wani abu a ciki, sai ya ci gaba da juyawa har abin da aka sata ya dawo. Allah sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai yake cewa me ya kamata mutum ya yi? To ai shi wannan amintacce ne, mutumin da har zai wannan, ai dan yana tambayan zai mayar masa da kuɗin ne ko ba zai mayar ba kila ko, ai sai ya ci gaba da juyawa, ya dai ƙara kula. Abin da shari'a take so kenan, kawai ya kula. Allah ya saka masa da alkhairi. In barayi suka sace, ai shi amintacce ne akan dukiya, ba za a ce ya biya ba. Wannan ya ce haka ne, wai akwai aya da hadisi da suka yi magana akan ƙasar Iran? Eh to, lallai ayan ƙarshe ko ta ƙarshe ce ko a Suratu Muhammad. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, Allah zai canza da wasu mutane ba ku ba, sannan su ba za su zama irin ku masu juya baya ba. Lallai da aka sauke wannan ayan, an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne waɗannan? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Salmanul Farisi, mutumin Iran. Ya ce, nasun min haula. Ya ce wasu mutane ne daga waɗannan, wannan ɗin nan, Salman, ‘yan uwan shi, da addini yana Surayya ne, da za su je su nemo shi, saboda yanda suke san addini kuma suke kare shi. To saboda haka za a iya cewa hakan, wallahu a'lam. Wannan ya ce yana neman addu'a ne shi ma da mahaifinsa saboda samun ɗimuwa. Na farko dai ka kai shi asibiti. Ƙila yana da ciwon shuga ne ko makamantan waɗannan ciwukan dai da sukan sa, ko dai wasu cututtuka, a kai shi asibiti da farko. To bayan nan kuma akwai addu'o'i da ake yi. Ban san ko shi ma wannan wanda zan faɗa ana faɗin shi a karatu haka a fili ba, amma dai akwai wani shahararren addu'a da ake ce ma al-musabba'atul ashr, amma ba zan ƙara bayani daga nan ba. Al-musabba'atul ashr sanannen addu'a ne, ayoyin Qur'ani ne da surori, wanda ya san su ya san su. To suna matukan taimakawa wajen kawar da waswasi gaba ɗaya da ɗimuwa. Wannan ya ce a yi kira ga aunties da uncles wajen kulawa da haƙƙin maraya. Haka ne, Allah ya ba su ikon kulawa. So da yawa in na karanta irin wannan ban iya tsayawa magana saboda yanayin da muke ciki na tambayoyi da yawa.
Wannan ya ce yana da wata buƙata ne, yana neman addu'a, Allah Ubangiji ya biya masa wannan buƙata. Wannan ya ce sallan janaza sallah ce ko addu'a? To, sallah ce, ko da yake Imam Malik yana da magana akan wannan, amma dai sallah ce, amma sai da alola ake yi. Imam Malik yana da magana akan sallah ce ko addu'a. Shi yasa ya saba a cikin matsalan cewa sai an karanta Fatiha a cikinta. Shi a wajen shi sallan janaza in kai kabbaran farko kawai kai ta addu'a ga mamaci, kai kabbara ta biyu kai ta addu'a ga mamaci, kai ta uku kai ta addu'a ga mamaci yayi. Ba sai ka yi Fatiha bayan kabbaran farko, salatin annabi bayan na biyu, addu'a ga mamaci bayan na uku ba, a'a. Kawai kai ta masa addu'a yayi, ba sai ka yi Fatiha ba. To wannan dai a wajen malaman mazhaban Malikiya. Ya ce za a iya sallan janaza ba alula, ba za a yi. Wannan ya ce bayan sallan asuba a masallacin ƙofar gida da ba rufe, kuma yana son zaman zikiri irin har rana ta fito ɗin nan, zai iya shiga gida ya kai, masha Allah, saboda tsoron cizon sauro. Sosai zai iya shiga, kuma yana nan yana da ladan wanda ya yi sallah kuma ya zauna a wajen da ya yi sallah. Insha Allah muna fatan Allah ya bashi. Wannan yana neman addu'a na ne, ni ma ina neman nasa. Ni wa juna. Kuma duk ƴan uwa ma su taya juna gaba ɗaya. Shi ma wannan addu'a yake nema, ai masa addu'a Allah ya sa ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Allah ya cika masa burinsa na neman ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan babban buƙata ce. Allah ya cika masa. Wannan ya ce wani ya bige wata da mota ta mutu kuma ba musulma ba. Akwai azumin kafara? Kwarai akwai azumin kafara a kansa. Kwarai da gaske. Me hukuncin masu yin ƙasar tsawon lokaci da suka yi tafiya, ko da shekara ɗaya za su yi? Sun yi kuskure. Sun yi kuskure. Ko da yake akwai mazhaban malamai da suka tafi akan haka. Akwai malamai da suka tafi akan haka, amma dai kauli mafi rinjaye shine abin da malaman Malikiya suka gina a kai, cewa kasro da abin da ya wuce kwana 3, tafiyan da ta wuce kwana 3 a niyya, to babu kaso a kanta. In na sami lokaci zan ƙara bayani akan wannan insha Allah. Wanda ya ce Allah yi wa matarsa rasuwa, ana binta azumi 6, ni zan rama mata ne ko kuwa? Sannan tana bi na kuɗi. To, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ina gani yana cikin Bukhari ya ce mutumin da ya rasu ana bin shi azumi, waliyinsa zai rama ma, zai masa azumi. Falyasum anhu waliyuhu. Ko da yake malaman Malikiya suna da maganganu akan wannan. A mazhaban Malikiya akwai maganganu cewa a wato hukuncin azumin, domin asalin dai azumin ma tukuna, idan misali sai 28 ga Sha'aban mutum ya kwanta rashin lafiya, sai ya rasu 10 ga watan Ramadan, ai shi ba azumi a kansa asalin, ba za a ce ana bin shi azumi ba, dan bai sami halin yi ba balle har azumi ya hau kansa. Ko al'ada ya zo mata 28, ta shiga azumi Ramadan da al'ada 1, 2, 3, 4, 5, sai ta rasu, ai ita kaga bata sami hali dan bata sami lokacin da za ta rama ba. Ina fatan mun fahimci wannan. To amma idan misali azumin ya zo ya wuce, ka sami damar ramawa baka rama ba da tsawon lokaci sai mutum ya rasu, wannan shine ake bin azumi. To a wajen Imamu Malik, wani baya yi wa wani ibadatul abdan, watan ibadan jiki, na ga an kura mai ido, ibadan da jiki ake yi, abin da wani ke ma wani sai dai ibadan da kuɗi ne ko ibadan da yake da shabahul ithnai, shine kamar hajji ko umra. A wajensa wani zai iya ma wani saboda yana da shabah na guda biyu din, yana da kama, yana da akwai sashinsa na kuɗi, akwai sashinsa na jiki, to wani zai iya ma wani. Amma duk ibadan da ta jiki ce, to wani ba zai iya ma wani ba, kamar sallah, wani ba zai iya ma wani sallah ba a wajen Imamu Malik. Don haka idan irin wannan ya faru, to sai dai a ciyar mata kawai, sai a ciyar a abincin azumi 6, abincin miskinai 6, mudu 6, a ba miskinai 6 mudu 6. Amma an so samu a haɗa masa cefa ne mu a zamaninmu, ka san zamanin da an ba da mudun haka za a iya sarrafa shi a ci. Amma mu yanzu ka ba mutum mudun gawayi ma kaɗai ya kusa ya kai kuɗin abincin yanzu. Wannan yana tambaya wai me bambanci tsakanin ɗan da yake zuwa makabarta ya Ziyarci iyayensa ya masu addu'a da wanda yake masu daga ɗaki. Wanda yake zuwa makabarta ya ƙara da ladan takawa, tattaki zuwa makabartan da sada zumuncin iyayen, kuma duk shi ma ibada ne, saboda haka yana da ƙarin lada. To, masha Allah, na ambaci treasury bills, wani ya ce yana son matsayin treasury bills a musulunci. Dan Allah ya bi ni bashin wannan tambayan, ina tsoron amsa wannan tambayar. Ina tsoron amsa wannan tambayan, ya bari in ƙara fahimta da kyau. In amsa zan yi da sauri zan iya cewa bai halatta ba, amma ina matuƙan tsoron cewa bai halatta ba. So ya bar ni in ƙara bincike da kyau tukuna, sannan in ba da amsan da nake ganin na fi natsuwa da shi. Amma tun da yanzu gana ana ta sukuk da sauransu, amma dai ba na son in ce bai halatta din ba, ba na so in ce bai halatta ba, amma abin da na sani a kai da iyakan duk bayanin da aka yi min, har yanzu ban ga kofan da ya halatta ba, amma kuma na san al'umman musulmi sun shiga cikinsa da yawa. Ina tsoron in iya cewa da sauri in fatawa da rashin halacci. Ka san malamai mu almajiransu, to malamanmu suna tsoron yawancin yawan saurin yanke abu su ce haramun ne. Wannan yana tambaya wai doki ne ya shayar da akuya. To kamar ina je yana tambaya ne, naman akuyan ya halatta? To in dai akuya zai ci bayan gida ma naman shi ya halatta, balle kuma nonon kare. Shi kan abincin shi ina ruwan shi, shi abincin shi ba komai abincinsa ba ne kawai. Ai shi ba a yi mashi sharaɗin wai ga abin da zai ci ba misali. Ko? Wato yana nufin zai ci dukkan ƙazanta, illa dai kawai abin da malamai suka ce shine irin wannan akuyan idan ya ɗauki sifofin kare to an karhanta cin shi, gara a guji cinsa, saboda ƙila wato sifofi ana nufin jikinsa ya koma warin jikin kare, yana wasu ɗabi'u na kare, duk da gashi akuya ne, to wannan sai ya zama ba za a ci ba. Kaga ai wasu malamai saboda an ce khinzirul bahar, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin ruwa ya ce huwal hillu maitatuhu wa tahuru ma'uhu al hillu maitatuhu, ko haka hadisin yake? To amma duk da haka saboda an ce khinzir, an kira shi al khanzir dorinar ruwa, an kira shi al khanzir din ruwa, wasu malamai suka ce ba za a ci ba saboda kawai sunan ishtiraki cikin sunan, duk da ba alkhanzir ba ne, kuma gashi a cikin ruwa yake, kuma duk abin ruwa halattacce ne, amma suka ce wannan shi ban da shi cikin abin da suka halatta. Saboda haka wannan ababin wato tawakki ne, karewa ne da nisantan abin da menene alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun bainahuma umurun faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. To saboda haka sai mutum ya kiyaye fadawa cikin shubuha dan gudun fadawa cikin haram. Sallu ala nabiyil karim. Oh, wata baiwar Allah na roƙon addu'a, za a yi mata aiki gobe. Allahu akbar. To Allah ubangiji ya bata lafiya, Allah ya sa a yi cikin nasara. To ka duba fa lokaci, mu bari gobe ko? Allah ubangiji ya bata lafiya, ya sa a yi aiki cikin nasara. Mu duka ƴan uwanmu da suke bukatan addu'a, Allah ubangiji ya biya masu bukatunsu, mu ma Allah ya biya mana dan albarkacin azumin ku da kuma wannan lokacin na gab da shan ruwa, da albarkacin tsayuwanku a cikin dararen ku. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Maulana.